To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Ƙasashen Afirka na ɗaukar tsauraran matakan yaƙi da cutar coronavirus yayin da yawan mutanen da suka kamu ya kai wajejen 400 a nahiyar. Mako ɗaya tun bayan da aka ɗauki matakan hana kai kawo a Italiya wadda coronavirus ta yi wa illa a Turai, za mu ga halin da ake ciki a can. Likitoci kuma suna yin kira ga jama'a da su daina shafa fuskokinsu don kada su kamu da coronavirus. To amma me yasa hakan ke da wuya aikatawa? Ƙasashe da dama na rihe makarantu da hana taron jama'a da kuma rihe iyakoki a faɗin duniya don yaƙi da annobar cutar coronavirus. Hukumar Tarayyar Turai za ta haramta duk tahiyar da bata zama dole ba a ɗaukacin yankin Turan. Tunda aka ɗauki tsauraran matakai a Faransa, dole duk wanda zai bar gidansa ya cika wata takarda inda zai bayyana dalilansa na yin hakan ko kuma a ci shi tara. 'Yan sandan Spain sun so matsayar da motocin da ke ƙoƙarin tsallaka iyaka. 'Yan ƙasar kawai ake bari su shiga, kuma yawan masu fama da cutar ya ƙaru matuƙa. A Italiya mutanen da suka kamu sun haura 2,000, waɗanda suka kamu kuma sun kusan kai 28,000. Amma in ji ƙwararru, yawan mutanen da ke kamuwa ya ragu bayan an ɗauki ƙwararan matakai na hana kai kawo. Can a Afirka kuma kusan mutane 400 ne aka san sun kamu a faɗin nahiyar, kuma ƙasashen na ɗaukan matakai iri-iri don daƙile bazuwar cutar. Ana ƙara nuna damuwa kan irin ɓarnar da coronavirus ɗin za ta yi a Afirkar. Ta fuskar tattalin arziki, gwamnatocin ba su da kuɗaɗe da kuma kayayyakin aiki don yaƙi da coronavirus ɗin. Kuma watakila tsarin lafiya ba zai iya jurewa babbar annoba irin wannan ba. Likitoci a Abuja sun shiga yajin aiki na sai abin da hali ya yi saboda rashin biyan su albashi akan kari da kuma neman a kyautata yanayin aikin nasu. Hakan na zuwa ne yayin da aka gano mutum na uku mai fama da coronavirus a Najeriya. To idan muka ka dawo kuma nan Turai, mako ɗaya kenan tun lokacin da aka ɗauki tsauraran matakan yaƙi da coronavirus a Italiya, inda cutar ta hallaka jama'a a duniya baya ga China. Ga ƙarin bayani daga Sani Mu'azu Kacaku.
Wata gyatuma kenan Giuseppina Panzetti mai shekara 85 a lokacin da take hutun buɗe ido a birnin Genoa cikin watan da ya gabata kafin barkewar cutar corona da ta halaka ta bayan 'yan kwanaki. Mun samu jin ta bakin ɗiyarta Maryam wadda ke makale a ɗaya cikin wuraren da aka hana fita, abin da ya hana ta zuwa jinyar mahaifiyar tata. Haramcin taron jana'iza ya tilasta binne mahaifiyar tata cikin gaggawa, ɗaya daga cikin sama da mutane 2,000 da suka rasa ransu a ƙasar.
Na ji takaici matuƙa saboda rashin ganinta kafin ta rasu. Abu ne mai kashe gwiwa da tsoratarwa. Mutane sai mutuwa suke a nan kamar ƙwari. Mutane shida ne suka rasu rana ɗaya da mahaifiyata. Kullum ana samun mutane huɗu ko biyar da ke mutuwa. Gwanda a ce yaƙi ake yi domin kana ganin abokin faɗanka, ba kamar wannan cutar da baka gani ba.
Kamfani ɗaya tilo a Italiya kenan da ke kera na'urar tallafawa numfashi ta ventilators a yanzu ya ruɓanya yawan na'urar da yake kerawa. An tura ƙwararru daga rundunar soji domin su tallafa musu. Daniela De Rosa ta auna sa'ar tsira da ranta kuma tana ci gaba da jinya cike da barazana.
A yau na samu sakamakon gwajin da aka yi min kuma babu cutar. Na ɗan samu sa'ida saboda cin galabar cutar. Ba za ka iya fahimtar raɗaɗin ciwo da kuma razanar da ake fuskanta ba. Duk da ba kowa ne ya kamu ba, amma wasu marasa tunani sun bijirewa dokar fita ko kuma keɓe kansu saboda suna takamar sun fi ƙarfin kamuwa da cutar. Dukkaninmu muna da rawar takawa wajen yaƙi da cutar.
Wannan ne asibiti na biyu a birnin Rome da aka ware daga yau za a riƙa amfani da shi wajen jinyar masu cutar. An ƙara gadaje 1,000 saboda tunkarar cutar da ke ci gaba da yaɗuwa. Sai dai wannan kaɗan ma kenan akan wasu wurare a ƙasar da cutar ta yi tsamari, musamman a arewacin ƙasar da tuni ɓangaren gaggawa a asibitoci ya kusa cikewa baki ɗaya.
To za mu iya koma kan coronavirus ɗin a nan gaba. Kuma idan kuna so za ku samu wasu bayanan akan wasu labaran da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. China ta mai da martani a husace bayan shugaba Trump ya kira cutar coronavirus a China a shahinsa na Twitter. Ma'aikatar harkokin wajen China ta ce bai dace ba a tsangwami ƙasar.
Ƙasashen biyu na ci gaba da kai ruwa rana kan mafarin coronavirus ɗin wadda ta ɓarke a birnin Wuhan na China. Annobar coronavirus ta sa mutane a sassa daban-daban na duniya na ta ɗaɗa zuwa kasuwanni don sayan kayayyaki masu yawa. A wannan babban kantin a Malaysia, jama'a sun sayi abincin gwangwani da toilet paper. A Australia da Singapore kuma mutane sun yi dogayen layuka don sayan kayayyakin masarufi. Wani sabon bincike ya gano cewa mutanen da suka yi arziki a kowace ƙasa su ne suka yi amfani da makamashi. In ji masu bincike a Birtaniya, a ƙasashe 86, kashi 10% na mutanen da suka yi arziki suna amfani da makamashin da ya ribanya har sau 20, wanda kashi 10% na mutanen da suka yi talauci ke amfani da shi. Jaridar gwamnatin Angola ta ce ƙasar Chadi za ta biya Angola bashin dala miliyan 100 da take binta da shanu. Chadin dai ba ta da kuɗi mararar su, yayin da ita kuma Angolar ke buƙatar shanu. A jimilce Chadin za ta ba Angola shanu 75,000 nan da shekaru 10 masu zuwa. Kenan kuɗin kowace dabba ya kai dala 1,300 da ɗoriya. To a game da yadda annobar coronavirus, jami'an lafiya a faɗin duniya na yin kira ga jama'a da su riƙa wanke hannuwansu su kuma daina shafa fuskokinsu a matsayin wata muhimmiyar hanyar daƙile yaɗuwar cutar. To amma tun farko ma me yasa muke taɓa fuskokin namu? Ta yaya kuma za mu bar yin hakan? Ga Badariya Tijani Kalarawi da fassarar kalaman Natasha Tiwari, wata ƙwararra kan halayyar ɗan Adam a Birtaniya.
Ƙwararru a harkar lafiya sun shawarci mutane da su ƙauracewa taɓa fuskokinsu. To me yasa hakan ke da sauƙin faɗi fiye da aikatawa?
Babu yadda za mu yi, abu ne a jini, ɗabi'a ce da muka gina a kanta. Mun fahimci hakan ne kuma saboda shi ɗan adam tun yana ɗan tayi a ciki yake fara ɗabi'ar taɓa fuskarsa. Don haka duk lokacin da ka yi yunƙurin kaucewa taɓa fuskarka tare da tunatar da kanka cewar hakan zai sanya ka kamu da cutar, sai ka ji wani irin bambarakwai saboda ba ɗabi'a ce da ka saba ba. A duk lokacin da muka taɓa fuskar mu, muna aikata wata ɗabi'a ne da ke sanya nutsuwa ga zukatanmu. Haka zalika idan muka taɓa wani ɓangare na fuskar mu, muna aikata wani abu ne da ke tado da wani sinadari da ke cikin lakar jikinmu wanda ake kira da parasympathetic nervous system, wanda shine ke sanya mu samun nutsuwa. Zaka ga hata karnuka da maguna na irin wannan ɗabi'ar. Haka su ma ƙananan yara na koyan irin waɗannan ɗabi'un a wajen iyayensu. Misali, zaka ga iyayensu na taɓa fuskar su saboda firgita ko kuma saboda bazata. Haka zalika sukan taɓa fuskar su a duk lokacin da ransu ya ɓaci. A taƙaice dai ɗabi'a ce iri ɗaya da kowa ke aikatawa. Sarƙaƙiyar dai ita ce a daidai wannan lokaci da ƙauracewa taɓa fuskar mu ke da mahimmanci sosai, sai gashi tunaninmu ya ki tsayawa waje guda, sai kaga muna wasu ɗabi'u da muka saba waɗanda za su kai ga hannayen namu kan fuskokinmu.
To amma ta yaya za mu kaucewa taɓa fuskokinmu?
Duk da yake abu ne mai matuƙar wahala mu ƙauracewa taɓa fuskokinmu baki ɗaya, amma hanya mai sauƙi da za mu bi ita ce mu ƙauracewa wasu ɗabi'u da ke sanya mu yin hakan waɗanda suka zama mana jiki. Hakan ya haɗa da sanya tabarau a maimakon saka ɗan wani abu da ake sakawa wajen kare ƙwayar ido da kuma rage kwalliyar fuska domin rage buƙatar yin kwaskwarima idan rana ta ja. Baki ɗaya dai hakan na nufin ƙirƙiro wasu sabbin ɗabi'u kan yadda mutum ke amfani da hannayensa. A maimakon a ce kowane lokaci kana jefa hannayenka kamar haka, abin da kan iya kai su kan fuskarka, gwanda ka saƙale su ka ɗora su kan cinyarka, hakan zai taimaka maka ka guje wa taɓa fuskarka a duk lokacin da alamun hakan ya taso. Za ka zamto cikin shiri a kowane lokaci da zai sauƙaƙa dakatar da kanka. Ina goge hannayena a kowane lokaci kafin na taɓa fuskata.
To a ɓangaren wasanni, an ɗage gasar Euro ta bana zuwa shekara mai zuwa saboda annobar coronavirus. Yau hukumar UEFA ta yi taron gaggawa ta bidiyo tare da manyan masu hannu a gasar. In ji hukumar ƙwallon ƙasar Norway, a yanzu za a yi gasar Euron daga ran 11 ga watan Yunin baɗi zuwa ran 11 ga watan Yuli. Ministan shirya wasannin Olympic na Japan ya ce har yanzu ƙasar na harama karɓar bakuncin gasar wadda za a yi akan kari kuma 'yan kallo su halarta duk da annobar coronavirus da ta gama duniya. Kwamitin shirya wasannin Olympic ya ce har yanzu yana ba da cikakken goyon bayansa ga gasar ta Tokyo. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Ashatu Musa ke ta sai an ku daga nan London. Amma za ku iya samun wasu bayanai akan coronavirus a shafukanmu na intanet. Mu kwana lafiya.